Kika yi wannan abin dan ki zalunce ni? To, in dai waya ce ga ta nan a hannunki, kuma duk abin da zaki duba ki duba, amma wallahi idan kika man tambaya ɗaya a cikin wayan nan ko ranki sai ya ɓaci.
Tambaya ya zama dole, sai dai in ba ga abin tambaya ba.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya ka riƙe gaskiya, ka cin amana.
Umma, ke yake fito, ni ma ba ina jin kashin nan ne ba. Umma, ne ke yake fito, Allah, umma ki fito ba ni zan yi shi a nan. Kuma Allah sai su burbuɗa miki shi a nan Allah. Ya kusa zuba ya Allah. Yake fito. Umma. Umma, ke yake fito.
Wai kai don Allah wani irin mutum ne, wani irin yaro ne kai? Ina ban ɗaki ina uzuri, amma dole sai ka sa ni na yi magana?
To ni ma ba uzurin nake yi ba.
To bayan zan fito ba.
Sai kin gama abin da kike yi. To umma, ni ma ji nake yi ba. Ko shigo. To yi kenan. Bari in je in yi a gonar kowa ya Allah. A nan za haka za mu yi tota. Allah sa kuɗi ne. Bari dan gama da wannan matsalar. Ai, Allah sa kuɗi ne. Ni za a yi ma dubara wai a ɓoye sa ana yi zan. Kai sai na farke ku na gani Allah. Sai na farke na gani. Haba ni za a yi ma wayo. Allah yake ba zan yi. Wannan ne na ji laushi laushi, ina jin wannan ne kuɗin yake. Kai. Ai ni za a yi ma hikima. Na cin masa, na cin masa, na cin masa, na cin masa. La ilaha illallah. Kai. Ga wanda zan samu masu yawa. Yawwa ga. Takarda takarda nan ina jin nan na kuɗi ne. To. Ya na ga haka. Kenan. Yawwa ga ƙadaman nan. Ga ƙadaman ina jin tana nan, tana nan kuɗin. Amma ai ba a ce duka babu ba.
Me ke faruwa? Ina nike nan? Wa ya kawo ni nan?
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, Wani al'amari ne. Komai na duniya karye gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya, komai in za ka yi,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya Allah.
karke Allah guda.
Dan Allah Umma, ina ne nan?
Wani al'amari ne
Ina nake? Ina mijina, ina mamata? Wa ya kawo ni nan kuma?
cikin wani yanayi ne.
Allah mun gode maka.
Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne.
Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Yanzu ki je ki samu ruwa ki yi wanka. In ya so komai za ki je shi a tsanake in kika natsu.
Amma dai na buɗe in fara yin sallah tukuna.
Wankan shi ya kamata ki fara yi. Ki fara yin wankan sannan sai ki yi sallah.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne.
Kin ga gaban ɗaki kin je ki wanka. Da akwai ruwa a ciki.
Komai na duniya karye gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya.
Yanzu ruwa ga kan addini.
Komai in za ka yi, karke Allah guda.
Malam ya dawo. Ha! Allah mun gode maka.
Wani al'amari ne.
Burdigal ka daɗi, ɗan samari. Ka kuka gidan mutuwa, ka zo inda za a share maka hawayenka. Yan so kake na haukata ta, ko so kake ta mutu, ko kuma so kake ta shiga duniya.
A'a, boka bana so a kashe ta. Domin idan aka kashe ta ban mori abin da nake so ba. So nake yi ta zamo a tsiya tsawon rayuwarta ta zamo cikin wahala. So nake a haukata ta, ta sha wahala kafin ta mutu.
Lalle ɗan samari ba ka da imani.
To ai boka sanin kanka ne ciwar duk wanda ya zo nan wajen naka to yana da rangwamen imani.
Gaskiya ne. An yi an gama. Kar, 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 kadiyala, kadiyal, kadiyal, tara, to, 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 to. Kai. Suna da sauri mutanen nan. Suna da sauri. Ka je, ka samu guri, kai haƙa ka binne. Amma fa ka sani da sharaɗi, duk ran da ka sake wani ya gani ya haƙo, da ni da kai kashinmu ya bushe. Kar ka sake kai inda wani zai gani. Tsakaninka da ɗan adam ko tsakaninka da wani gurin da wani ko dabba ce za ta je gurin, to kai ka kasance kai kamar taku sama da 70. Don in dabba ta je mai ita zai iya binta kuma ya haƙo. Ka kiyaye, yawwa. In ba haka ba kashinmu ya bushe.
A'a, babu damuwa boka. Ai ba ma a garin nan zan binne ta ba. Saboda ina da tafiya nan da zuwa gobe ko jibi. To a can garin zan samu guri mai nisa sosai, daji inda babu kowa, in je na binne a can.
Yawwa, ka yi dabara, to a kiyaye.
Boka yanzu me za a bayar kenan?
Ba yanzu ake bamu ba, sai an gama komai. Amma fa in baka kawo ba kuma, to abin da ta yi shi za ka yi.
A'a, ai ba za a yi haka ba.
To a yi ƙoƙari.
To shikenan.
A kiyaye. Kadi ya lalaka dadadi, kadi ya lalaka dadadi.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karye gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya, komai in za ka yi.
Yarinya al'amuran ki fa azimin ne. To amma bisa awo na hankali Abin da ya faru gare ki, asiri aka yi miki wanda shine sanadi sila har Allah ya kawo ki garin mu nan muka sami ki zama cikin hannu.
To baba, shi nan garin wani gari ne?
Wannan garin nan shine Kuta a cikin jihar Niger.
Yanzu nan Kuta ne?
Ke kuma yar wace gari ce?
Baba, ni 'yar Kano ce.
Kano. To, gaskiya al'amarin ya sai hankali. To, yanzu in aka ce za ka yi ki Kano, za ki iya gane inda gidanku yake a Kano?
Zan iya baba, insha Allah idan muka ce zan gane. Dan Allah baba. Baba, ka taimaka ka kai mu gida. In je in ga mamana da babana da mijina, yanzu ban san halin da suke ciki ba. Na rashin gani na. Baba, ka taimaka dan Allah.
Allah sarki ƴata, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah kin kusa ki gansu.
To shi kenan. Al'amari dai ya zo ƙarshe. Sai ki yabi insha Allah zan kai ki har Kano garinku wurin iyayenki.
Kai baba, na gode. Allah ya saka maka da alkhairi baba. Allah ya biya ku.
Na ba komai.
Na gode. Allah ya ƙara arziki.
Wani al'amari ne cikin wani yanayi, wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari.
Wallahi Allah ba za ta mun da wata ba Allah. Allah ba za ta mun da wata ba.
Kai sa kai wannan shashasha ne kai. Waje ke ina za ka yi ta? Eh? In ko kana waje kantin kwari zan biyo kaya. Kuma ko da ka zan je?
To a tafi da ni mana.
A'a. Mota ta yi yawa, kai da ke zama ka gida, yanzu mu dawo.
Allah ne ba inda za a da ita sai dai mu tafi tare Allah.
Wallahi ba za ka fita.
Kaga. Je fa wajen Hamu mai rake. I sauri ka je ka so min rake, ka je kai sauri ka da ku tafi. I sauri ka fa ka daɗe fa.
Kai ko tushe.
Ni da ka je ka so min rake, maza ka dawo.
Wajen wa ma?
Maza ka zo mu tafi da Allah.
Wajen Hamu mai rake.
Wajen Hamu, maza i sauri.
To ba ku jira ni ba.
Muka ganka.
Zan samu ba tsoro ba kai ma.
Shi kenan je ka.
Ku jira ni.
Je ka mana. Je ka mata ba. Kai. Su.
Wannan me yasa yake abu?
Kun riga kun shaƙu da shi ne, sanda kike da matsalan nan. Kun shaƙu da shi sosai, shi ya sanya baya son rabuwa da ke.
Amma me yasa yake yin hakan?
Tun yana yaro ya hau bishiyar kuka, ya faɗo. To tun daga wannan lokacin ake ta fama, ake ta fama, kin ga magani ba irin wanda ba mu yi ba, amma gashi na har yanzu.
Amma kun neman mai magani kuwa, baba?
Ni nan da kai da hannuna na kama shi kai a mota. Ta hanyar babura akwai gidan wani boka bawa, har can na kai shi. Amma kin kuma sai Allah ya yarda. To, shi kenan. Gaba, za mu tafi.
To.
To mama, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin. Ki gaida maman ta.
Za ta insha
Ki gaishe ta, Allah ya kiyaye hanya. Allah ya tsare.
Insha Allah.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karye gaskiya, karkacin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne. Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karye gaskiya, karkacin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne.
Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne. Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karke gaskiya, karkacin amana lamarin duniya, komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani
Kenan yanzu kiya shi abin da za a yi. Sai ki shirya fita da ke a mota je kake gidan Yakumbo. Na san kwana biyu kike gidan nan ba.
Wallahi Daddy, har na ji daɗi, dama kwana 2 ban je na ganta ba.
Allah sarki.
Ashe yau za mu sha hira da Yakubu.
A ƙwarai da gaske.
To ai ni kaina hakan yafi. Gara ka tafi can ɗin ku je ku hira, ni ma na samu yau na ɗan yi baccin rana.
To shikenan. To shikenan. To ni zan fita. Eh, mu sai mun dawo. Ba abin da zan baki. A. Amina?
Amina.
Amina ke ce?
Kai shiga, muna ta neman ki an fi rai da ke.
Amina, ina kika shiga haka?
Abba, ina nan, labarin yana da tsawo, inda ya kawo ni yana waje Abba.
Amina.
Wanda ya kawo ki? Yana waje? Shi ne wanda kuka zo da shi? A ne wurin gaba ne Bari gani.
A jika.
A'a. Alhamdulillah.
Sarki.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Ki zauna. Amina. Samu mata ko ruwa ne ki sha mana. Aisha, ta zauna kuma?
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To madalla.
Alhamdulillah. Kai da kusa da wannan yarinya?
Eh, ni ne.
To.
Ni ne.
To Ikon Allah.
Allah ya kare mu.
A'a, sannu fa.
Sannu gida.
Sannu fa. Sannu da zuwa.
Ba.
Sannu da zuwa. Allah. Wato wannan lamarin yana da ban mamaki.
Gaskiya.
Wannan yarinya Amina.
Na'am.
Ta ɗauki tsawon lokaci wato da ɓacewa.
Ikon Allah.
Gaskiya fi sabilillahi mun yi nema mun gaji. An yi duk abin da ya kamata a yi. Mun mafi da rai da ita. To katsam kuma sai gashi ta shigo.
Gaskiya ne.
Ta ce ai tare kuke.
Wallahi tare.
Ikon Allah.
Tare muke. To Alhaji, ni dai suna na Bardi.
Ikon Allah. Na'am.
Haka ake kira na. Kuma ni ina can jihar Neja. Akwai wani gari kana ji ana cewa Kuta.
Ai na san Kuta.
Yawwa, to ni ba zan Kuta ne. Ni ma dai zuwa ne daga baya kuma Allah ya yi a can za a rayu.
Yanzu a wannan fitar da ta yi har Kuta ta shiga?
Sai ku Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ni dai yanda aka na ga wannan yarinya Alhaji. Na je gona na dawo. Akan hanya ta ta komowa gida kawai sai na ga mace a gindin bishiya a kwance. Na ƙarasa da duba na ga yarinya ce, na ce to wannan ya mace ƙarama kamar wannan lalle akwai matsala. Na tsuguna na nemi dai yadda zan yi ƴan dabaru haka dai na laɓa na gano cewa dai ba ta lafiya. Muka je gidana. Na zo ne da ita a gidana kuma tunani na gabaki ɗaya ya bar cewa lallai asiri aka mata Alhaji.
Asiri.
Saboda hauka take. To Allah ne ya nufa za ta warke. Mun yi magani, an yi addu'o'i, Allah kuma ya amsa Alhaji.
Allahu akbar.
Tana zamowa normal, nake to shikenan yanzu Amina.
Na'am.
Za ki gaya min garin ku? Tace Kano. Nace to Kano, tace mm. Idan mun je Kano za ki iya gane gidanku? Tace sosai ma kuwa. To shikenan. Sai muka sa rana. Ka gashi Allah ya iko.
Allahu akbar. Allahu akbar. Malam Barde, Allah ya saka da alheri.
Ba komai Alhaji, ba komai.
Na gode ma ƙwarai.
Ba komai Alhaji, ba komai.
Dan dole ne in maka godiya bayan godiya ga Allah subhanahu wataala da ya amsa addu'ar mu.
Gaskiya ne.
Kai ma ya kamata a gode Na gode.
Na gode. Ba komai.
To yanzu abin da za a yi.
Na'am.
Ni ina ganin ya kamata tukunna yanzu in shiga in fito in kai ka masauki ka huta.
Ina sha kai an ina ji an ba da sai in koma a yau.
A'a, ka koma har Kuta a yau? A'a, haba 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 Malam Barde. Ai ka'ida ma ni in za a kwana 2 ko 3 a garin nan ni ban da wata matsala.
Ba komai.
Ai an ce yaba kyauta tukuici.
Ba komai.
Eh, jani ba dan minti ɗaya.
Ba komai.
Eh.
Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne.
Hello?
Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne.
Yawa, eh, ina jin ka. Eh, ni ne. Eh, Sani ne. To, na. To, alhamdulillah. A ina kenan? To, yau? Allahu akbar. Allah mun gode maka. Albishirinki.
Goro.
Wane iri?
Goron mai gida, me yake faruwa ga yaro?
To yarinya dai an ganta. Ina zuwa nan zan shigo na ga wayar uban. To da ba zan ɗauka ba. Sai na ɗauka, wai shine yake gaya min wa yarinyar nan dai a sanar da mu an same ta. A ai ka ji matsalar gobe kuma. Matsalar kuma ta ba ta karewa. Ke da abu ya shiga kika ruɗe, ba kya zaune ba kya tsaye, kullum da carbi a hannu. Kin roƙi Allah ya yaye yau buƙata ta biya, kuma lokacin kuka ne? Ki wa Allah godiya, ki je ki raka'a biyu in kin so, ki wa Annabi salati. Abba kuka ya kamata ki ba.
Malam, an gode wa Allah, amma shi ma kukan na farin ciki ne yanzu ya maganar yaro. Tunda dai sun ga tasu, mu ma a sako mana namu.
A ba sai kin ce a sake shi ba. Yanzu ba mamaki ma yana kan hanya. Saboda haka tunda an riga an gano ke ko fa ba a gantan ba ma sai sun sake shi dole. To ballantana an riga an ganta. Har ki ce ma wai a sako shi kamar bata baki yake yi. Bari in ji ina zuwa.
Allah mun gode maka. Allah ya ƙara wa Allah musiba.
Hello?
Yanzu Umma, saboda ba a gani ba, za a kama Adam. Ana zargin shi da abin da aka san ba zai iya aikata hakan ba.
Amina, ba laifina ba ne, laifin babanki ne. Ni kaina kake so ki ga yadda na yi fama da shi akan cewa ya yi haƙuri abu abin a hankali. Ƙarshe ma fa cewa ya ba na son ki, ban damu da ke ba ne. Ni kuma na san a matsayina na uwa mace, ni da na sha wahala haihuwarki, babu yadda za a yi a ce min ban damu da ke ba.
To yanzu Umma, da wani ido za mu kalle su gabaki ɗayan shi daga shi har iyayen shi?
Amina kenan, ke ma yarinya kenan kika faɗa haka. Kin gani nan da kike gani na, wallahi kunyan mahaifiyar shi nake ji. Ban san da wani ido zan kalle ta ba yanzu. Kin gani? Shi yasa ni rinka yi wa Alhaji nasiha, ina nuna mishi abu abin nan a hankali, saboda irin haka ɗin nake gaya mishi. To ƙarshe ma fa shi cewa yayi Adam ya sai da ke.
Adam ba zai iya yin haka ba. Wallahi wannan ba halin shi ba ne Umma. Amma ba komai. Abin da Allah ya riga ya kaddara zai faru zai faru Umma. Wannan ya riga ya wuce. Ni dai wanda ya mun wannan abu, ina roƙon Allah ya saka min, Allah ya fitar min da hakkina.
Amin Amina, Allah kuma ya tsare gaba, Allah kiyaye.
Aisha, ina jin yunwa.
To Anty Amina, bari mu je kawo miki.
Tana gargaɗi ga aida za ta gidan gwaggo, yanzu ganin ki ne ai ya hana ta tafiya gidan gwaggo. Ko kuma za a ɗan ban sani ba.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya, karke gaskiya, karkacin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi,
Amina ba? Yar gidan Alhaji Bukar, ni ɗin nan ni ne na yi mata asiri.
ka riƙe Allah guda.
Ko na ce ta so ni ta ki so ni, ba dole ne mata asiri ba.
Wani al'amari
Da boka ya ce kada a tono, sai aka tono, oho, sun tono kansu ai.
cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari
Ai dole ne na yi mata asiri. Dole ne na yi mata asiri. Tunda dai ta ce ba ta sona. Kuma bokan nan ya bani layu na je na haƙa rami na binne. Ya ce kar a tono.
wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne.
Ko sun tono sun tono wa kansu. Wallahi sun tono wa kansu.
Komai na duniya ka riƙe gaskiya, karkacin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, ka riƙe Allah guda.
Wallahi tallahi Amina dai ni ne mata.
Wani al'amari ne
Saboda ta ce ba ta sona. Ni kuwa na je oho ba ruwa na je boka ya bani layu hebu da su na je na tona rami na binne ya ce kana tono su ba oho suka tono kansu wallahi su tono kansu.
cikin wani yanayi. Wani al'amari,
Ka gaya wa Amina cewar ni ɗin nan da kake gani ni ne mata asiri saboda ta ce ba ta so na boka ya ce kada a tona layun nan suka tono kansu sun tono kansu wallahi.
Su tono kansu fa, ni fa ba ruwa na fa, wallahi su tono kansu.
Malam Lawali. Lawali.
To. Al'amin ya akai?
To ya gajiya? Alhamdulillah. Wai me yake damun ka ne kwana biyu na ga duk yanayin ka ya canza, me yake faruwa ne?
To wai Al'amin, kaman ni a ce yarinyar nan Amina 'yar gidan Alhaji Bukar dan na je mata da maganar soyayya sai ta wulaƙanta ni.
Wai dama kai kake kira na?
Ni ne mana.
Wallahi idan da na san kai ne ba zan taɓa fitowa ba. Wai kai wani irin mutum ne? Na faɗa maka su ɗaya, na faɗa maka su nawa kake son faɗa maka? Wai baka san cewa an man miji ba ne? Ka san cewa ko a musulunci haramun ne nima aure a cikin aure. Me yasa kake irin wannan halin ne?
Dakata da Allah Amina. Wannan wani irin abu ne haka? Ya kawai saboda na zo ƙofar gidanku shikenan kawai zaki dinga gaya min maganganu san ranki saboda na ce ina son ki. To kin ga barin gaya miki. Ya fa zama wajibi dole tilas ki so ni. In kuma ba haka ba ki tabbata rayuwarki tana cikin haɗari. Rayuwarki tana cikin garari. Rayuwarki tana tattare da tashin hankali mara adadi. Barin gaya miki. Don haka in kina buƙatar mu zauna lafiya salin alin karatun yankan jaki ki so ni.
To bari ka ji in gaya maka. Wallahi baka isa ba. Ta Allah ba taka ba. Kar ka manta da cewa ni musulma ce. Zan ɗauki ƙaddara duk inda na tsinci kaina. Don haka babu abin da zaka iya min wanda Allah bai min ba. Kuma daga ƙarshe ina gaya maka, ka fita daga harka na, ka fita da harka na tunda baka da zuciya, baka da zuciya. Idan ko ba haka ba, wallahi idan na maka wulakanci ko kare ba zai ci ba. Kana ji na gaya maka ko? Don haka ka tafi ka bar min kofan gidan nan. Ko baka ji na ne?
Wato saboda na zo ƙofar gidanku na ce ina son ki shine zaki min kore kare?
An maka me zaka yi? Na ce an maka me zaka yi? Mara zuciya kawai.
To, lalle kin jawo kanki. Wallahi zaki tabbatar da cewar ni ba kan wallasa ba ne ba. Tabbas sai na jefa rayuwarki a cikin dana sani, a cikin garari, sai kin gwammace cewar baki zo duniya ba.
Yanzu banda abinka ai gaskiya ta faɗa maka. Ya kamata ka yi haƙuri ka bar magana tunda har ta iya fitowa ta faɗa maka gaskiya, ka rabu da ita mana, ka nemo ta mana, ga matan nan da yawa a gari sai dole ita.
Al'amin kenan ba za ka gane ba. Ina so ka gane cewar fa ina son yarinyar nan. Kuma gaskiya so nake ta gane cewar ni fa ba irin samarin nan ne da za ta wulaƙanta ba. Na fi ƙarfin wannan.
Wato kai babban matsalarka a wannan rayuwa ka ɗauki wani abu ka cusa shi a cikin ranka, kuma wannan abin da kake ba daidai ba ne. Ya kamata ka sani fa komai yana da lokaci, kuma duk abin da Allah bai baka ba ka saka ba kanka ba. Kada ka zo ka yi abin da daga ƙarshe za a zo ana da nadamar yinsa ko ana da na sanin aikatawa.
Al'amin, ka fa san ni ba tun yanzu ba. Ba na neman abu ban same shi ba. Don haka so nake ta gane cewar ni fa ba kan wallasa ba ne ba, don haka sai na koya mata darasi.
Amma wannan maganar da kake ba ƙaramin kuskure ba ne. Ta yaya ɗan adam zai ce bai zai taɓa neman abu bai samu ba? Kai kake bayarwa? Allah shine mai komai mai kowa. Wannan magana kuskure ne kuma ka janye ta. Kar ka zo ka yi abin da za a zo ana kuka a kai. Ka bar wannan magana.
Ka gama?
Na gama.
To shikenan, na gode da wannan shawarar da ka bani. Shikenan.
Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne.
Na ai dole ne sai na ɗauki mataki. Ba na neman abu na rasa shi ko menene shi sai na ga ya zama mallaki na. In ba haka ba kuwa abin ya zama matsala.
Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne.
To, Malam Sani, ni da farko dai ban ma san ta inda zan fara ba, kuma ban san da wani ido ya kamata a ce na dube ku ba bisa wani al'amura da suka kasance. Kuma ni dai abin da nake nema, dan Allah dan Annabi, ku yi haƙuri bisa kuskuren da na aikata akan wannan lamarin.
To, alhamdulillah, dama dai haka Allah ya yi rayuwa cike da abubuwa na ai sama ko ai ƙasa. Kuma ni tun kafin ma ka zo yanzu ka ce a yi haƙuri ko waye, dama can na yi shi saboda ina hangen abin da za shi ya zo a rayuwa. To amma dai duk da haka zan ma tuni, Alhaji Bukar, kar ka manta da fa cewa kai za ka zo da soja. Kuma yanzu ka ce da wani ido za ka kalla. To da ɗauka yau ma ɗin da sojan aka zo ko da ɗan sanda. Don haka duk wannan abin da aka yi wallahi ya wuce.
Amin, amin, amin.
Amma magana ɗaya ce, Alhaji, in abu ya faru a ringa zuwa ana dogon tunani na abin da za shi ya zo. Musamman da yake dai ka ga mu manyanta kuma yara da suke tasowa tsakanin naka da nawa gabaki ɗaya muna so mu ɗora su akan wani gwadabe na gaskiya. To akwai buƙatar mu ba su misalin da za su riƙa kallon mu idan wani abu ya zo musu. To don haka wannan abu ya wuce kuma Ubangiji kada Allah ya ƙara kawo shi.
Amin.
Ba wani abu.
Jiya, da Allah ya haƙuri. Da Allah duk abin da ya riga ya wuce ya wuce. Da Allah ya haƙuri a gafarta mana.
Hajiya, mun tuntuni muna cikin haƙuri. Ba dai abin da za mu ce da Allah sai godiya. Yaro kuma Allah ya ba shi haƙuri da ya sha wahala. Ta dai ba mu san wacce ta sha ba, amma mu dai mun ga wacce ya sha shi. Allah ya kyauta.
To, sai dai kuma wani abu da nake so Malam Sani ka shigo ciki, da Allah da Annabi a taimaka mu wajen ba wa shi Adamu haƙuri akan wannan al'amarin da ya faru tsakanin.
To, kowane lokaci Alhaji Bukar in kai magana sai in ji kamar ka ɗan tsunkune ni. Da kamata ya ma ba ma sai ka zo nan ba. Waya mata wata. Amma da ka zo ka ce gurin sa ka zo. Yanzu kuma na ga alama ga higuna ka zo don ka ce in ba shi haƙuri. To yanzu wannan ba kai ka haife shi ba, ai ɗanka ne. Ko wani ne aka samu wannan matsalar, na tabbata wannan yaron za ka iya hukunta shi. Ba wani haƙuri da zan ba shi. Illa iyaka kai. Ka ji abin da babanka ya ce. Saboda haka ka je ka ɗau masu ka kai ku tafi, abin da ya faru ya faru, Allah ya kiyaye mu. Kuma sai a je a yi wa Annabi salati bayan an yi sallah raka'a biyu an gode wa Allah a yi wa Annabi salati. Eh, Allah ya rufa sai. To nan ma sai mai salati goma.
To.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. Allah ya rufa su.
To, da farko dai ina mai baka haƙuri akan abubuwan da suka faru. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba da son ransa ba ne. Ka san komai maƙaddari ne, babu yadda za a yi. Don Allah ka yi haƙuri. Na san iyayena ba su kyauta ba abin da suka yi. Don Allah ka yi haƙuri.
Tashi, tashi. Wato abin da nake so da ke ki gane shine zama muke yi a cikin gidan nan, zama na amana, zama na soyayya da kuma ƙaunar juna. Wanda duk wani abu da ya faru tsakanin junanmu muke zama mu warware wannan matsalar ko mu yafi juna. Da haka, haka za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ki sani, ita yadda da ƙaddara tana daga cikin imani, wato alherinta ko kuma sharrinta. Ki sani kuma wannan abu da ya faru tsakanina da mahaifanki ba sun yi ba ne domin su musguna min. A'a, sun yi ne saboda irin raɗaɗi da suke ji a zuciyarsu na rashinki. Kin ga kuwa tabbas akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninku. Wallahi a gurina ya wuce, na kuma yafe musu, kuma ba zan ƙara ta da maganar ba. Ke ma ina roƙonki da ki bar wannan maganar, ki batta.
Kada ki ƙara taso da ita.
Wani al'amari ne
Insha Allah na maka ba zan ƙara ta da magana makamancin wannan insha Allah.
cikin wani yanayi ne.
Yau barka mu
Na san baka san ni ba.
Ƙwarai da gaske ban waye ka ba.
Maganar da take tafa da ni wani al'amari ne, kuma ina ganin bayanin nawa zai iya warware abin da yake faruwa ko kuma in ce ya faru. Ai kai kake auren Amina ko?
Ƙwarai da gaske ni ne. Lafiya?
Wato akwai wani abokina wanda ya so ita Amina lokacin an yi muku baiko da ita. Bayan faruwar haka ni na yi tafiya, to sai daga baya kuma da na dawo sai nake jin labarin abin da ya faru da ita Amina, cewar ta ɓata kuma har an kama mijinta an tsare. To a lokacin ban kawo wani abu a cikin raina ba, sai yanzu da na ga zahiri na tabbatar da abin da ya faru. To a taƙaice dai shi wannan abokin nawa shi yau Amina asiri. Kuma cikin ikon Allah abin da ya dawo kansa. Dan yanzu maganar da nake maka ya zama mahaukaci tuburan, kuma da bakinsa yake faɗa yana cewa ni ne na yi wa Amina asiri, je ka faɗa mata ni ne mata asiri.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tabbas na san akwai dalili akan batan Amina. To amma alhamdulillah, tunda ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya, ya girba abin da ya shuka. Ya ji mun bar shi da Allah.
Dama abin da ka shuka shi zaka girba. Ya ga sakamako tun a duniya. To wannan dalilin shi yasa na ce bari na nemi gidanka ne maka bayanin abin da ke faruwa, tunda na san ba lalle kun san wannan ɓoyayyen al'amarin ba.
Kai kai kai, alhamdulillah. Wallahi mun gode. Mun kuma ji daɗi. Yanzu ka bayyanar da sirrin da muke nema. Ka fitar da mu daga cikin duhu, ka bayyana mana da haske. Tabbas zan shaida wa iyayena da iyayen Amina wannan labarin da ka bani. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya saka maka.
Amin amin, Allah Amin da Allah ya kiyaye gaba.
Allah ya saka.
Ai ita rayuwa haka take. Yanzu shi ba ga san yana ta biye biyan bola ba. Allah ya kiyaye.
Shi abin da ka shuka
to shi za ka girba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas biri yayi kama da mutum. Wannan mutumin zai iya aikata abin da yafi wannan.
Wannan wani irin abu ne haka? Ya kawai saboda na zo ƙofar gidanku shikenan kawai zaki dinga gaya min maganganu san ranki saboda na ce ina son ki. In kin ga barin gaya miki, ya fa zama wajibi dole tilas ki so ni. In kuma ba haka ba, ki tabbata rayuwarki tana cikin haɗari, rayuwarki tana cikin garari, rayuwarki tana tattare da tashin hankali mara adadi. Barin gaya miki. Don haka in kina buƙatar mu zauna lafiya salin alin karatun yankan jaki, ki so ni.
To bari ka ji in gaya maka, wallahi baka isa ba. Ta Allah ba taka ba. Kar ka manta da cewa ni musulma ce. Zan ɗauki ƙaddara duk inda na tsinci kaina. Don haka babu abin da zaka iya min wanda Allah bai min ba. Kuma daga ƙarshe ina gaya maka, ka fita daga harka na, ka fita da harka na tunda baka da zuciya, baka da zuciya. Idan ko ba haka ba, wallahi idan na maka wulakanci ko kare ba zai ci ba. Kana ji na gaya maka ko? Don haka ka tafi ka bar min kofan gidan nan. Ko baka ji na ne? Saboda tun da na gan shi na san cewa wannan ba shi da imani. Amma ya rage nashi. Ya je dan kansa, ni na bar shi da Allah. Shi kare yawa. Yanzu a cikin wannan halin shi?
Shi ne abin da nake gaya ba na yi. Na ce shi kaikayi yakan koma kan mashiƙiya yi. Duk abin da mutum zai a rayuwa, abin da aka fi so ya sanya farko shine Allah. Duk kuma abin da za ka yi karkai da riya, ka yi shi saboda Allah. Yanzu a gari ya waya. Gashi nan kin dawo muna tare, wai sai an raba mu. Ni na taɓa ganin wannan bala'in abin da Allah ya haɗa ku ce sai kun raba.
Ni da kai hone, ai babu rabuwa.
Duk bar wannan. Sun je sun gama mai da kifa gal ɗin, sun yi ko menene ɗin. To, kin dawo. Gashi dai muna tare tub da taya ba za a rabu ba. Eh, ta gaya musu. Yanzu saura tambaya ɗaya. Na mahaukacin saurayin nan naki.
Dan Allah ka daina da magana kana yi sai kana.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya ka riƙe gaskiya.
Yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne. Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karke gaskiya, karkaicin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne. Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karke gaskiya, karkaicin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne. Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karke gaskiya, karkaicin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne.